Mutanen da suke wajen ba za ka iya bambance shi ba, sai ka taka wani mai matsayi, wani mai sarauta, wani mai iko, wani mai ilimi, baka san wa ka taka wani babban mutum ba. To babu komai, ba komai wanda yake nuna mana ba illa tahqiq wato ma'anar ubudiyyati lillah. Domin babban abinda ubudiyya take nufi shine az-zullu wal khudu wal mahabbatu lillahi subhanahu wataala, kaskantar da kai da nuna kai baka isa ba, ka nuna ƙauna ta ƙarshe ta ƙololuwa ga Allah subhanahu wataala. To haka mahajjaci yake zama. Gashi a zo a zauna a Mina, ba abinda aka wato za ka yi illa ka yi wannan zaman, abin da ya halto maka na zikirin Allah ka yi, da tattaunawa da 'yan uwanka ku yi, wasu batutuwa na ilimi ku yi, amma dai za ku lizumci zama a gurin. Kana da abubuwa da yawa da ka bari a rayuwa a gida, amma aka ce sai ka zo ka yi wannan zaman, aƙalla ka yi kwana 2 bayan banda yawman nahar, ka yi kwanan 11, 12 kafin ka bar wannan guri. Sauraka wannan zama da ake yi ba zaman banza ba ne, zama ne na tabbatar da wannan ubudiyya ga Allah subhanahu wataala. Ka shiga cikin sahu, ka je ka yi layin banɗaki, ka yi waye, ka yi waye, duk wannan cikin tahqiqi ma'anar ubudiyya lillahi azza wa jal. Sannan kuma daga cikin irin manyan ma'ani da aikin hajji yake tattare da shi da darussa na fili na ɓaro-ɓaro da yake bayyana a cikin aikin hajji, wato akwai al'amarin haɗin kai da kyakkyawar zamantakewa tsakanin al'umma. Za ka zo ka haɗu da mutane waɗanda babu wani abin da ya haɗa ku da su sai wannan aikin. Baka san su ba, ba su san ka ba, wataƙila ba ka jin yaren su, ba sa jin naka, wataƙila launin kuma ba ɗaya ba, amma za ku haɗu a wuri guda, kuna aiki iri guda. A irin nan za ku fahimci haƙiƙanin faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, sannan muka sanya ku al'ummomi daban-daban da ƙabilu daban-daban don ku san juna. To wannan tahqiqil ta'aruf baina shu'ubi wal qaba'il, tabbatar da sanin juna da fahimtar juna tsakanin ƙabilu da al'ummu, yana fitowa zahiri a bayyana a cikin aikin haji. Duk wanda ya zo aikin haji zai ga wannan, sai ga cewa kun kulla abota da wani wanda baka taba ganin shi, bai taba ganin ka ba, amma a dalilin wannan aikin hajjin kun haɗu, kuma abota ta ɗore ta zanto mai amfani. Haka nan daga cikin irin abubuwan da muke samu na darasi a cikin irin wannan shine koyar da zamantakewa, nuna maka haƙuri da juriya da taimakawa ɗan uwanka. Waɗannan abubuwan ba za su bayyana a ko'ina ba kamar aikin haji. A nan ne za ka koyi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya ce in ka shiga cikin aikin haji an hana maka koda jayayya, wato mayar da zance tsakaninka da ɗan uwanka, takaddama tsakaninka da ɗan uwanka. Man farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. To wannan tun daga wannan matakin an ɗora ka akan turbar koyon haƙuri da juriya da kyakkyawar mu'amala da zamantakewa da 'yan uwanka. Haka za a zo a taka ka, ka ɗaga kai ka kalli wanda ya taka ka, sun koyar da kai, an ce kakka yi jayayya da shi, za a bangaje ka, za a ture ka, ba abin da ba za ka iya gani duk matsayinka, amma ka jure. Daga nan wannan ɗabi'a in ta riga ta ɗarsa a zuciyarka, sai ka ga cewa a ko'ina ma za ka iya haƙuri da zamantakewa da 'yan uwanka. A cikin aikin hajji wannan yake bayyana ƙarara a gan shi. Haka nan a cikin aikin hajji ake ganin taimakon juna. Kaga kowa ƙoƙari yake taimakawa ɗan uwansa, ya ɗaukar ruwa yana sha, da ya ga ɗan uwansa yana buƙata sai ya haƙura ya miƙa masa. Mun ga irin wannan da yawa. Ya samu abinci yana ci, ɗan uwansa yana kallonsa sai ɗauka ya bashi. Haka za ka ganin abubuwa irin wannan na taimakon juna suna ta faruwa. Wasu ma za ka ga cewa sun kama wasu suna tura su, masu ƙarfin hali, masu ƙarfin abin nan, rashin ƙarfi a tare da su, ana taimaka musu. Wannan duka darussa ne da suke wanzuwa a cikin wannan aiki na hajji. Bayan wannan akwai koyar da wato kyakkyawan tattali a cikin aikin hajji. Domin aikin hajji Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri taqwa. Za ka yi wa ɗan guzurinka, haka za ka yi ta cancana shi, ka ga cewa ya kai ka iya kwanakin da za ka yi aikin hajji. In kuɗi ne aljihunka, ƙoƙari kake ka yi tattalinsa, kai ya ƙare ka zo ka shiga wani yanayi. Wannan ba komai ke nuna maka illa tsimi da tanadi, da zanto a rayuwarka komai kana yin shi bisa tsari, bisa saiti, ba kana sakin hannunka ba, Sakin da bai kamata ba, ko ka kuntace shi yadda bai kamata ba. To aikin hajji dai yana ɗauke da waɗannan abubuwa. Inda a ce musulmi suna tsayawa su yi nazari da kyakkyawan bincike da bibiya na kalailace akan aikin hajji, babu abin da ba za su samu ba na shiryarwa da kwaɗaitarwa da ilmantarwa da samar musu da tsarin rayuwa wadda babu wata al'umma da take da shi. Ka duba irin miliyoyin mutanen da suka haɗu a wannan wuri, suke zirga-zirga a tsakankanin wata da'ira ta wuri, ba sa fita daga ciki, amma su zo su yi su gama lafiya, a watse, kowa ya koma ƙasarsu lafiya, ba tare da kaji an yi doke-doke, kashe-kashe ba. Ka duba wani lokaci za ka ga a bol ce za a yi, wasu 'yan takaitattun mutane ne za su zauna cikin awanni da wasu 2 ko 3, amma wani lokaci a tashi da rigima da faɗa har da kashe-kashe. Amma a nan sai ga an yi an gama komai lafiya. Yanzu tantinmu da muka zauna a nan wajen mutum 350 duk muna tattare a guri guda, da suka zo daga garuruwa daban-daban, suka zo da yarurruka daban-daban da al'adu daban-daban, amma gashi wajen kwana nawa ana tare, an gama kuma kowa ya kama gabansa. Ashe kenan al'umma za ta iya samun haɗin kai, za ta iya samun fahimtar juna inda za su ɗauki waɗannan darussa da suke cikin aikin hajji. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, karɓa wa 'yan uwanmu da suka samu suka aikin hajji, da waɗanda kuma ba su samu sun zo ba suna da Allah ya ba su da zuwa su yi wannan aiki. Allah subhanahu wataala karɓa wa 'yan uwanmu ayyukan da suka yi a cikin kwanaki 10 ɗin nan masu alfarma. Allah ya sa musu a mizani. Duk waɗanda suka fitar da dukiyarsu suka ciyar saboda Allah, Allah subhanahu wataala ya karɓa musu, Allah ya sa musu a mizani. Waɗanda suka ɗauki nauyin wasu suka zo suka yi wannan aikin hajji, suka karanci abubuwan da suke cikin aikin hajji suka amfanar, Allah ya ba su ladan su cikakke, ya ba ma waɗanda suka taimaka musu ladan su cikakke. Allah muke fatan ya maimaita mana cikin aminci da kwanciyar hankali. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.